والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. عباد الله، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda a cikin karimcinsa da rahamarsa ya kawo mu wannan rana ta Juma'a, inda muka haɗu a cikin wannan masallacin a yau 1 ga watan Sha'ban, shekara ta 1446 bayan hijirar ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya yi daidai da 31 ga watan 1 shekara ta 2025 miladiya. Huduban mu ta yau tana magana akan dogara ga Allah jari. Wato duk musulmi ya dogara ga Allah, to ya samu jari, ya samu nasara a duniyar shi, kuma zai samu nasara a gobensa. Bayan Allah, ina mai gode ma Allah Maɗaukakin Sarki, ina mai neman taimakonsa da neman gafararsa, ina mai neman Allah tsari daga sharrin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Dukkan wanda Allah ya shiryar shi ne shiryarye, ba wanda zai iya batar da shi, wanda kuma Ubangiji ta'ala ya batar ba mai iya shiryar da shi. Ina mai shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya a bisa cancanta sai Allah shi kadai, ba za a haɗa shi da kowa ba a wurin bauta. Ina mai shaida cewa annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzonsa ne, shi ne Allah ya aiko domin shirya wannan al'umma. Allah kai tsira da aminci gare shi da alayensa da sahabbansa da masu biya zuwa gare su har zuwa ranar sakamako. Ya ku wanda suka imani, ku ji tsoron Allah mafi gaskiyar jin tsoronsa, kada ku yarda mutuwa ta zo ta same ku face kuna musulmi. Ya ku jama'a, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Ubangijin nan naku wanda ya halicce ku daga rayuwa ɗaya, kuma ya halicci daga wannan rayuwa Ubangiji subhanahu ta'ala ya halicci jinsin mata ga wannan rayuwa. Daga haka ya talitta ku kuka kasance al'umma ta maza masu yawa da al'umma ta mata masu yawa. Da haka ku ji tsoron Ubangijin nan naku wanda kuke roƙon juna albarkacinsa, da kuma wanda kuke neman alfarma, wato kuke neman alfarma ta zumunta dangane da wato sha'anin abin da ya shahi mu'amalar ku ta yau da kullum. Lallai hakika Allah madaukakin sarki mai tsaro ne a cikin abubuwan da kuke aikatawa. Ya ku wanda suka imani, ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi magana, magana ta gaskiya. Idan kuka yi haka, sai Allah ya gyara ayyukanku, ya gafarta muku zunubanku. Dukkan wanda ya da'a ga Allah da manzonsa, hakika ya samu rabauta, rabauta mai girma. Ya ku bayin Allah, hakika zance mafi gaskiyar zance shine littafin Allah. Mafi kyawun shari'a ita ce shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafi munin al'amura su ne bidi'o'i wanda mutane suka kaga. Dukkanin bidi'a, a dukkan abin da aka kaga bidi'a ne a cikin addini. Sannan kuma kowace bidi'a bata ce, kuma kowace bata tana kai mai yin ta zuwa wuta. Ya ku yan uwa, a yau muna tare da wani maudu'i mai girma, shine dogara ga Allah shine sanadiyya na samun natsuwa da samun nasara a wannan duniya da kuma gobe kiyama. Wannan huduba ta kasance a kan tubale guda hudu. Na farko, menene hakikanin dogara ga Allah? Na biyu, menene alamomin dogara, alakar dogara da Allah da kuma imani? Na uku shine alamomin dogara ga Allah. Sannan na hudu kuma, falala da darajar da ake samu idan an koma ma Allah. Mu sani ya ku bayin Allah, lalle babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai.
A sama bakwai da ƙasa bakwai babu mai amfanarwa sai Allah, babu mai cutarwa sai Allah, babu mai iya kawo alhairi sai Allah, babu mai iya tura cuta sai Allah, babu wato ainihin mai aikata wanda ya kaso a cikin sama bakwai da ƙasa bakwai sai Allah. Abinda Allah yake so shi ke kasancewa, wanda kuma baya so ba zai kasance ba. Babu mai kashewa a cikin sama bakwai da ƙasa bakwai sai Allah shi kaɗai, kuma babu mai rayarwa sai Allah. Gare shi alkhairi yake, alkhairi ga baki ɗaya na ga Allah. Shi Allah Maɗaukakin sarki shine adda cikakken iko ga dukkan komi. Babu mai basuwa sai Allah, babu mai hanawa sai Allah, babu mai wato wanda zai yi maka gojirgo a wurin Allah in ba Allah ba. Allah kaɗai wato za a dogara gare shi a samu nasara a nan duniya da lahira. Ya ku bayin Allah, hakikanin dogara ga Allah shine samun yaƙini da sakankancewa cewa abin da yake wurin Allah na taskokin sama bakwai da ƙasa bakwai wato ya fi abin da yake wurin bawa. Kuma samun dogara ga Allah yana daga cikin dogara ga Allah cewa dukkanin al'amarin da ke gudana sama bakwai da ƙasa bakwai yana gudana ne a bisa ga kulawa ta Allah, bisa ga tsarinsa, bisa ga ilminsa, sannan bisa ga zartarwarsa. Ya ku bayin Allah, babu wani abu da ya isa ya sance ko ya fita daga cikin da'ira ta iko na Allah, babu shi, a sama bakwai yake ko a ƙasa bakwai yake. Don haka dogara ga Allah shi ne musulmi ya samu yaƙini cewa abin da yake wurin Allah na taskokin sama bakwai da ƙasa bakwai ya fi abin da yake wurin shi. Shi yana ganin cewa duk kowane abu ya mallaka, kamar yadda yake ganin cewa kila ya mallaki wani abu, to yana ganin in ya tashi zartar da abin da yake so yana da iko ya zartar da shi. To mai dogara ga Allah, wanda yake haƙiƙanin dogara ga Allah, yana ganin cewa ko da ya mallaki abin da yake ganin cewa yana iya zartar da abin da yake so, to yana ganin wannan abun ba zai samu ikon zartar da shi ba idan ba Allah madaukakin sarki ya bashi iko ba. Kuma yana ganin abin da yake wurin shi bai zai iya wadatar da shi da komi ba. Saboda haka ya fi samun natsuwa ga abin da yake cikin taskar Allah. Allah ya ba mu ikon dogara gare shi. Akwai alaƙa mai girma tsakanin dogara da Allah da kuma imani, domin shi imani idan ya ƙarfafa to sai a samu ƙarfafa ta dogara ga Allah. Kazalika kuma idan imani ya samu rauni to sai a samu raunin dogara ga Allah. Saboda haka Alƙur'ani ya tabbatar da wannan, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lalle ga Allah ne maɗaukakin sarki masu imani suke komawa. Da haka gurgudan in abu ya samu mumini ya zama yana mai koma ma Allah, to wannan shine alamun cewa lallai yana da imani kuma imaninsa ya ƙarfafa. Shi yasa ake jarabtar muminai saboda bi a ga koma wasu ga Allah. Idan aka jarabci mumini to za a ga ainihin an jarabce shi ne don a ga zai koma ma Allah. Abin da ya faru nan zai bar ma Allah, ya jingina shi ga Allah Maɗaukakin sarki, ya gan cewa kuma babu wanda zai iya ture faruwar shi in ba maɗaukakin sarki Allah ba. Don haka wannan yana daga cikin alaƙar dogara da Allah da kuma imani. Da haka duk lokacin da mumini ya ji cewa al'amura na faruwa yana mai da su wurin Allah, to haka kenan yana nuna cewa imaninsa yana ƙarfafa. Daga cikin alamomi wato na koma ma Allah shine, daga cikin alamar dogara ga Allah shine koma ma Allah a lokacin wadata da kuma lokacin tsanani, lokacin jarabawa. Akwai daga cikin alamomin dogara ga Allah shine yawan addu'a.
A samu mutum yana yawan addu'a, abubuwa su samu mutum sai ya zama yana mai yawan addu'a. An ruwaito hadisai da yawa, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan al'amura suka faru yakan yi gaugawar yin addu'a, ya musamman zai je yi sallah, ya yi addu'a a cikin wannan sallah. Akwai ruwayoyi da yawa da ke tabbatar da haka. Sannan akwai addu'o'i da yawa da manzon Allah yake yi ko kwanciya zai yi. Yana daga cikin dogara ga Allah idan mutum zai kwanciya, waɗannan addu'o'in na kwanciya ɗin nan ya zamo ya ƙoƙarin kiyayewa da su, ya yi su. Wannan yana daga cikin dogara ga Allah. Idan zai tashi, in tafiya za a yi, saboda haka akwai buƙatar musulmi su kula da waɗannan addu'o'in cewa lalle suna daga cikin fa dogara ga Allah. Idan mutum ya yi wannan, wani abu ya zo, sai ya tuna, a ai na yi addu'a. To irin wannan sai ya sa shi imanin sai ƙara ƙarfafa, kamar da ainihin bayani ya gabata cewa gwargwadon ainihin komawa ga Allah, gwargwadon ƙarfin imani da zaburarsa. Saboda haka yana daga cikin koma ma Allah Maɗaukakin sarki a samu mutum yana ƙanƙan da kai ga Allah. Duk abin da ya faru, musulmi ya zama yana mai ƙanƙan da kai, yana mai wato mai da kansa cewa shi ba bakin komi ba ne, kuma haka abin yake. Saboda kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Ba wanda zai wanzu a bisa duniyar nan. Duk abin da muka ganin wani yana da, an dan bashi aro ne na ɗan lokaci, kuma Ubangiji zai amshi abin da ya bashi ɗin nan. Don haka ashe shi ba kowa ba ne. Dan yana da kyau kenan bawa ya itirafi da wannan, ya koma ma Ubangiji subhanahu wata'ala. Daga cikin kuma alamar dogara ga Allah shine samun natsuwar zuci. Mutum ya samu kansa yana da natsuwa a wurin kwaɗayin rahma. In abubuwa suka faru, aka ambaci roman da za a samu na ibada, wanda abu kaza zai samu abu kaza, to sai ya zama yana samun natsuwa wajen wato ƙoƙarin neman dacewa da wannan roman ibada da aka samu, da za a samu. Sannan kuma idan aka ambaci a tsoratarwa, shi ma ya zama yana da wani, yana samun natsuwa, wato yana samun firgita a cikin zuciyarsa cewa lalle yana gudun hushin Allah ya riske shi. To wannan yana daga cikin dogara ga Allah. Bayin Allah, a mu sani cewa wato yana daga cikin dogara ga Allah samun ilimin bawa cewa Allah na tare da shi a kowane lokaci, a kowane yanayi. Sannan a haka shine bawa zai zamo zai kyautata shi kuma a wurin ibadarsa. Baya daga cikin dogara ga Allah ba a same ka kana mai kyautatawa ba a cikin ibadarka. Idan bawa ya dogara ga Allah, ba zai damu ba, zai kasance mai ihsani a wurin bautar Allah. Ba zai tunanin akwai wani abin da zai iya kawo mai amfani ko ya ture mai cuta ba in ba ta hanyar yi wa Allah da'a ba. Don haka zai zamo duk abin da ya zamo nawa Allah da'a ne, zai yi shi da ihsani, da kyautatawa zai yi shi. Zai zama kamar ga shi ga Allah yake ƙoƙarin aikata wannan ibada. Ha kuma zai kasance mai gudanar da ma'amalolin shi da mu'ashara, zamantakewa da yake yi tsakanin shi da iyalansa, tsakanin shi da 'ya'yan shi, tsakanin shi da mahaifa, sannan da mu'amalolin da zai yi na yau da kullum da mutane, cinikayya ce, bashi ne, harkar jingina da ayyuka da sauransu, to duk zai zamo zai yi su da ihsani, yana yin su ne wato tamkar gashi ga Allah, wato ko da yake baya ganin Allah, to amma yana ainihin kaddarta cewa Allah na ganinsa, kuma Allah da iliminsa yana tare da shi. To ta haka sai kyautata wannan mu'amala da yake yi. Ya ku bayin Allah, daga cikin falala ta dogara ga Allah shine akwai abin da ya shafi Allah ta'ala ya siffanta masu dogara ga Allah su ne masu jin tsoronsa. Kuma dogara ga Allah ita ce ɗabi'a ta mutanen kirki. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata a cikin littafinsa mai girma cewa lalle shi yana son masu dogara gare shi. Wannan yana nuna irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki wato ainihin yayyabi waɗanda suke dogara gare shi, cewa Allah yana son su kuma yana tare da su. Allah ya sanya mu a cikin masu jin tsoronsa. Kuma mai jin tsoron Allah yana daga cikin roman da zai samu, zai zamo mai natsuwa, zai samu natsuwa. Kuma ba za ka samu mai dogara ga Allah yana hasada ko yana jiyewa, yana jin takaici. Allah zai cire masa hasada, zai cire masa ciwon jin takaici da jiyewa, duk Allah zai cire masa, saboda shi ya mai da al'amarinsa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya ganar da mu, kuma muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu a cikin masu jin tsoronsa, masu kuma dogara gare shi. A yaku bayin Allah, yau 1 ga watan Sha'ban, wanda kuma alhamdulillah mun san cewa wata ne da manzon Allah yake umarni an sunnanta azumin wannan wata na Sha'ban. Kamar yadda lokacin da watan Rajab ya kama aka tunatar cewa lalle watan Rajab baya daga cikin sunna Annabi yawan azumtar watan Rajab, amma dai mutum yana iya azumtar Alhamis da Litinin kamar yadda hadisi ya tabbatar, ko kuma azuminsa na kwana 3 wanda kuma bai shafi watan Rajab ɗaya ba. Don haka wannan wata na Sha'ban wata ne wanda Aisha Ummul Mu'minina, Allah ya kara mata yarda, ta ruwaito hadisi cewa babu wani wata da manzon Allah ya yawaita azumi a cikinsa kamar da yake yawaita azumi a cikin wannan wata na Sha'ban. Kuma ana so idan watan Sha'ban ya raba ya kai 15, to sai mu yi ƙoƙari mu aji azumi saboda mu huskanci gagarumin wata mai zuwa, shine watan Ramadan. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa muna cikin wanda wannan wata na mai albarka zai riska, muna da lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya, ya ba mu ikon yin ibada karɓaɓɓiya a ciki. Ya ku bayin Allah, kun ga wa'azuzzukan da muke ta yi a nan, a kamar da wannan maudu'i yake na dogara ga Allah. Su shugabannin nan babu abin da za a iya yi musu, sun riga sun yi nisa, ba su jin kira. Ga abin da ya faru a cikin satin nan na shugaban ƙasar Amerika, yadda ya yi musu gagarumin wa'azi, amma kuma ba su saurari wa'azin da aka yi musu ba, ba su ganewa ne. An gaya musu tun ane musu kukan kurciya, to amma yau an fito ta da ta an yi musu, amma ba su ganewa. Suna kwasa kuɗin ƙasa suna kai a ƙasar Amerika, suna biyan haraji mai tsada, sun lalata karatu nan ba don komi ba saboda biyan bukatocinsu. Sun bautar da mu, kuma abin da suke so 'ya'yansu su dawo su ma su ci gaba da bautar da ɗiyanmu, a ci gaba da tafiya haka. Saboda haka shi yasa suka bar makarantun ne suka lalace, suka bar asibitoci suka lalace, suka bar tattalin arziki ya lalace. Duk abubuwa gaba ɗaya suka mai da mu nan kamar wata irin gona wadda za su zo su mora. In ka more abin da yake cikin gona ka kwasa, sai ka je da shi cikin birni ka rayu. To wannan haka suka mai da wato ainihin ƙasashenmu a nan na Afirka. Shi yasa yau Ubangiji Ta'ala sai musu wa'azi da kanshi, yasa wani kafiri wanda yake bai san Allah ba ma, abin da ba ake tunani ai morewa na ƙasarsu take da ƙasar Najeriya, a baya gan cewa bari ya turo adadin ɗaliban da suke karatu a Amerika, ya turo su gida, ya ce su zo nan a gyara jami'o'i, ya fi musu kuɗaɗen da suke kashewa a can. Kafiri ne wannan tunani, ya ga adadin da yawa, ya ce bari a dawo da su kuɗaɗen da suke kashewa. Kuma daga ciki akwai 'ya'yan manya-manya, kuma 'ya'yan manya-manya su ne suka fi yawa, su ne kashi 90 cikin 100. Wani abu sai ba ku mamaki, waɗanne irin ƙwaƙwale ne aga shugabanninmu? Kai ka je ka kashe ƙasarka, ka kashe mutanenka, kana raya wasu can na daban. Ka kasa kai tunani. Kullum ana ta wa'azi su gane cewa ya kamata su dawo su yi kishin al'ummarsu.
Yau ku zo ku ga yadda asibitocinmu suke. Da a ce sha'yansu da zuriyarsu, hakan tana kasancewa. Makarantun mu kuma, inda 'ya'yansu suna karatu, ana wayuwar gari ya zamo makarantun ne sun zama dandali na kulla adashe. In ka ga malamai an zauna a makarantun ne na gwamnati, adashe ake ƙoƙarin yin shiri, ko kuma wasu harkoki an ji cewa salari zai zo. Amma ba haka ba kuma shikenan. Wannan suna sane haka take gudana. Amma yau gashi wanda yake bai san Allah ba ya ba su, ya hito ya yi gaba da gaba da su, yana nuna musu babban kuskurensu. To abin da muke roƙo, Allah ya sa su fahimta, Allah ya sa daga wannan su ɗauki izina, su gan cewa lalle babu abin da ya kamata, ba su da wata ƙasa, ba su da wata al'umma da ya kamata su yi kishi irin wannan al'umma tasu. Ya zama babu kuma wani rayuwarsu gaba ɗaya idan suka ba da ita nan, ba su ba da ita ba akan banza, sun ba da ita ne akan neman Allah ta'ala ya samar musu da nasara a gobensu. Akwai wani hadisi manzon Allah yake cewa ba wani wanda hurhura za ta sama a wajen ƙoƙari na addinin musulunci ko ƙoƙari na gina wato al'ummar musulmi, face sai wannan hurhurar ta zama masa hitila a ranar alkiyama. Kenan ƙoƙari da wato ma'aikaci zai yi ko kuma shugaba zai yi ba dare ba rana domin neman ma al'ummarsa mafita, ba yana yi ne akan banza ba. Kai ga gan cewa a'a, akwai sakayya mai yawa. Kada ka tunanin abinda mutane za su baka ko abinda za ka ribanta a hannun mutane ko a asusun gwamnati. Shugaba ya ji tsoron Allah, ba miliyoyi da biliyoyin dalolin da zai fuskanta zai samu ba, kada ya zamo su za su rudar da shi, amma yi tunani na abin da zai samu a wurin Allah. Babban abu wanda manzan Allah ya ambata, shugaba adili yana daga cikin wanda za a ma inuwa a ranar alkiyama. Wannan baya ga irin al'amuran da za a akwai mimbarin da za a aza shugabannin kowa Allah ya ba shugabanci daga mutum biyu har zuwa sama, kamar yadda ainihin malumin usul suka tabbatar, har zuwa sama ya shiga cikin shugaba. Saboda haka shugabanni na da wani irin girma a wurin Allah. To amma kuma kash, sai zama shugabanninmu na wannan ƙasa ba irin wannan suke tunani ba. Abin da za su ke tunani, abin da za su mora na ɗan lokaci, kuma su huskanci ƙalubale mai yawa a gobensu. Muna roƙon Allah, Allah ya sa su gane, Allah ya aza su akan hanya ko da ba su so. Allah ya taimaki musulunci da musulmai. Allah, muna roƙonka, waɗannan abubuwa da suke gudana a cikin duniyar musulmi kamar Palestine da Sudan da sauran wurare wanda musulmi suke shan wahalhalu, Allah ka kawo musu mafita. Allah ka ji tausansu, wanda ka karɓi rayukansu ka gafarta musu. Allah ta'ala ya taimaki musulunci da musulmai, ya fi muna zunubanmu. Masu fama da 'yan ta'adda a cikin wannan ƙasa tamu, Allah ya yaye muna, Allah ya kawo muna ƙarshe, muna maganinsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله، إننا اليوم مع موضوع مهم، وهو بعنوان التوكل سبيل الاطمئنان في الدنيا والسعادة في الآخرة. سوف ينتظم حديثنا مع حضراتكم تحت هذا العنوان في العناصر التالية: أولا، حقيقة التوكل. ثانيا، علاقة التوكل بالإيمان. ثالثا، علامة التوكل. رابعا، فضائل التوكل. اعلموا عباد الله أنه لا إله إلا هو، له ما في السماوات وما في الأرض، وهو النافع الحقيقي، ولا يأتي بحسنات إلا هو، ولا يجلب النفع إلا هو، ولا يدفع الشر إلا هو. ما شاءه كان وما لم يشاء لم يكن. يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا مانع لما أعطاه، ولا معطي لما منع، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. عباد الله، أولا، حقيقة التوكل هو ثقة ويقين بما عند الله من خزائن السماوات والأرض، وأن الكون تجري بقدره وقضائه، ولا يعزب عنه مثقال حبة في السماوات ولا في الأرض. ثانيا، علاقة التوكل بالإيمان هي أن الإيمان إذا قوي قوي التوكل، وكذلك إذا ضعف الإيمان ضعف التوكل. والدليل في ذلك قول الله عز وجل: وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. ثالثا، من علامة التوكل الإنابة إلى الله في الرخاء والشدة، ومنها كثرة الدعاء والتضرع إلى الله، ومنها اطمئنان النفس عند الرغبة والرهبة، مع يقين بأن الله معها بعلمه في كل وقت وحين. ومنها الإحسان في العبادات والمعاملات والمعاشرات مع ما يكابده الإنسان من شدة وبؤس العيش. رابعا، فضائل التوكل، وكفى به فضلا عن أنه سيم المتقين وديدنة الصالحين، وأن المتوكل مرتاح البال لا يحقد ولا يحسد، وهو مفوض أموره إلى الله عز وجل. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني الله وإياكم لما فيهما من الآيات والذكر الحكيم.